Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Bayan fitar ta ba da jimawa ba, hadimanta suka shigo da wamas kusan guda uku. Kowanne ɗauke da abinci na alfarma, sai haɗin fruit salad da kansa yi serving kansa, don tun rasuwar matarsa Muhibba baya son kowa ya serving ɗinsa, kamar yadda ta sabar masa da kanta take yi masa komai. Danderin kaza ya zuba a plate, sai shayin ɗanyar na'ana'a da zogale. Su kaɗai ne abin da ya iya ci, sai fruit da ya sha kaɗan. Ƙarfe 11:45 ya shirya kansa cikin shiga ta alfarma ta jinin sarauta. Nutsatse da shi, ga kyau, ga iya wanka, ga tsantsar tsafta da riko da addini. Uwa uba kwarjini da haibarsa, dan zai yi wahala ka iya saka ƙwayar idanuwanka cikin nasa ba tare da ka ji wani irin shock ba. Tunda ya fito hadimai ke zubewa suna kwasar gaisuwa, hannu yake ɗaga musu cikin fara'a yana gyaɗa musu kai, ga hadimansa a bayansa. Sai da ya je ɓangaren amminsa kafin suka dakata a madakata domin zai gana da mahaifiyarsa. Sai da ya yi sallama, jakadiya da ke gefen Ammi ta amsa kafin ya shigo cikin ƙayataccen falonta mai kama da aljannar duniya. Kyakkyawar dattijuwar na kishingiɗe, za ta yi kimanin shekaru 50 da ɗoriya. Sai dai yanayin kayan jikinta da yanda hutu ya huda fatarta ba za ka ce ta yi waɗannan shekarun ba. Shigowar ɗan nata ya saka ta tashi zaune tana duban sa cikin kulawa da soyayya da yalwar fara'a a fuskarta. Zamansa ya yi daidai da tashin sa jakadiya da sauran hadiman da ke falon suka ba su wuri. A gefen Ammi ya zauna ya gaishe ta cike da girmamawa. Ta amsa masa tare da sanya albarka. Hira suka taɓa irin ta uwa da ɗa har ya yi mata sallama zai je ɓangaren Umma Suwaiba ya gaishe ta. Ammi ta katse shi da cewar, "Abba," sunan take kiransa kenan dama don sunan mahaifin mai martaba ne. "Ka kuwa dubo jikin Balkis?" Cikin mamaki ya dubi Ammi tare da girmamawa ya ce, "Allah ya taimake ki, Balkis ba ta da lafiya ne?" Jinjina kai Ammi ta yi tare da numfasawa ta ce, "Kwarai ma kuwa, domin jiya da yamma faɗuwa ta yi ta suma, sai dai likitoci sun tabbatar da cutar damuwa ce ta haddasa mata hakan." Numfasawa Ammi ta yi ta ci gaba da cewa, "Abba, na san makasudin ciwon Balkis, rashin samun soyayyar ka ne. Balkis na tsananin son ka, kuma ba ta da aibu, tana da kyau, ga ta ita ma 'yar mulki. Me yasa ba za ka so ta ba? Ita dai Muhibba ta riga da ta amsa kiran mahaliccinta, ba za ta dawo ba. Me yasa ba za ka ba Balkis dama ta shigo rayuwarka ba?" Tunda Ammi ta fara magana kansa na ƙasa yana sauraron ta. Sai da ta ƙarasa kafin ya ɗago kai ya dube ta bayan ya sauke nannayar ajiyar zuciya. Cikin nutsuwarsa da sanyin murya ya soma magana da cewa, "Allah ya ƙara miki lafiya. Ban isa na tarsasa zuciyata ta so wanda ba ta so ba, domin ita ce ke bada sakamako in ma so ko aka san haka. Ruhi da gangar jiki kuma nasu su zartar ne kawai. Bayan soyayya ta musulunci Ammi, bana jin son Balkis a zuciyata, amma in dai hakan zai saka ku farin ciki ke da mai martaba, zan yi ƙoƙarin wanzar da wannan farin cikin naku." Jinjina kai Ammi ta yi cikin gamsuwa ta soma magana da cewa, "Abba, kana da gatan da ka wuce mu tilasta ka yi abin da baka so, musamman auren wacce baka so. Ba ni ba ko mai martaba ba zai taɓa yi maka hakan ba. Na fahimce ka, zan ci gaba da yi maka addu'a Allah ya haɗa ka da abokiyar zama ta gari." Jinjina kansa ya yi still kansa a ƙasa ya amsa da amin Amina. Ko da ya je ɓangaren mai martaba, a babban falo ya tarar da mai martaba da Umma Suwaiba suna tattaunawa. Fara murmushi mai martaba ya yi tare da yi masa iso da hannunsa da ya ƙaraso. Umma Suwaiba kuwa tun shigowar Yarima Mus'ab ta canja fuska, tunda ta kalle shi sau ɗaya ta watsar har ya ƙaraso ya zauna akan lallausan kafet ɗin da ya mamaye tsakiyar falon. Umma Suwaiba ya fara gaisarwa, ta amsa ba yabo ba fallasa. Ya dubi mai martaba ya gaisar da shi cikin tsananin girmamawa. Cike da so da kulawa mai martaba ya amsa tare da dafa kansa ya yi masa addu'o'i da sanya masa albarka. Umma Suwaiba kuwa bakin ciki ne ya gama tarnike zuciyarta, ta ɗan risinna ta ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, ni zan tafi saboda na baku guri ku tattauna." Ta faɗa tana murmushin yaƙi. Murmushi mai martaba ya mayar mata alamar ta tafi. Hakan ne ya ƙara ƙona zuciyar Umma Suwaiba, ta fice zuciyarta a cinkushe. Maido da dubansa mai martaba ya yi suka soma tattaunawa akan ɗaurin auren 'yar hakimin garin Turaku da Yarima Mus'ab, wanda Yarima Mus'ab shine zai wakilci mai martaba, domin a gobe mai martaba yana da zama da gwamna. Cikin murya irin ta sarauta mai martaba ya ɗora da cewa, "Abba na, a shirya tafiyar nan da wuri domin ɗaurin auren azahar ne." Murmushi Yarima Mus'ab ya jinjina kai ya ce, "Insha Allah, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana." Sosai suka tattauna akan harkokin masarautar na yau da kullum, domin komai na Masarautar mai martaba yana saka Mus'ab a ciki, dan ba shi da magaji da ya wuce shi, shi kaɗai ne tilan ɗansa namiji. Bayan fitowar Yarima Mus'ab daga sashen mai martaba, ya umarci hadimansa da su shirya motocin fita a goban. Sannan ya saka aka kira Hafiz a waya, babban abokinsa wanda kuma ɗa ne ga waziri mai martaba, wanda shine abokin rakiyarsa. Ƙara jaddada masa da tafiyar yayi da kuma yadda za ta kasance a goban, don ko kaɗan baya son a ɓata lokaci. Washe gari tun ƙarfe 8 aka shirya motocin tafiya guda biyar farare sol masu shegin kyau da tsada. Sai ƙarfe 9:30 suka bar masarautar zuwa garin Turaku Local Government. Yanayin yadda motocin suka fita a jere tare da jiniya da 'yan rakiya, kasan ɗan babba ne zai fita. Motoci biyu a gaban su, biyu a bayan su, sai ta siyar ma Mus'ab a tsakiya. Sun isa garin akan lokaci sosai. Hakimi ya ji daɗin yadda mai martaba ya karrama gayyatarsa, duk da bai samu halin zuwa ba, amma ya aiko da wakili wanda ya kasance magajin garin ne, wato Yarima Mus'ab. Wannan dattako na mai martaba da girmama alaka na daga cikin manyan dalilan da masarautar Bendel ta yi zarra a ƙasar. Tarba ta musamman hakimi ya yi wa Yarima da tawagarsa har aka ɗaura aure, ya kuma rasa abin godiya sai tarin addu'o'i da yake ta jero wa sarki da Yarima. Shi kansa Yarima ya ɓarar da naira ga jama'a, mutum ne mai hannun kyauta da farin jinin al'umma. Hakan ya sa duk inda ya shiga cikin yawaita alkhairi yake. Bangon sukari kenan, kowa ya raɓe ka sai ya shaida. Karfe 12:30 suka baro garin dan Yarima a birnin Bendel yake so su yi sallar Juma'a, kasancewar ranar ta Juma'a. A mota ya duba Hafiz ya sauke ajiyar zuciya, ya sake duban driver da ke driving cikin nutsuwa. Cikin nutsuwa ya kira sunan Hafiz. Cikin ladabi Hafiz ya dube shi tare faɗin, "Allah ya taimake ka." Numfasawa Yarima ya kuma yi, ya ɗauke idanuwansa zuwa gefe. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Hafiz, zuciyata nake ji tana tsananta bugawa, kamar fargaba, kamar kuma wani yanayi na faruwar wani abu na musamman. Allah ya taimake ka, baka nufin kowa da sharri sai alkhairi, don haka babu abin da zai faru sai alkhairi, kuma Allah ya ƙara maka lafiya. Ina baka shawara, yawan tunanin margayiya da kake yi sai ka rage ko kaɗan ne, domin hakan zai iya taɓa lafiyarka, tunda hakan babu abin da zai canja." Jinjina kai Yarima yayi ya kawar da kansa gefe, baya jin damuwa a tattare da shi sai nutsuwa da farin ciki, amma bai san dalilin bugun da zuciyarsa ke yi masa ba. Yana fatan koma menene ya zama alkhairi. A ɓangaren su Muhibba kuwa ta ce, tunda muka je shagon fitar da anko sai faman ruwan ido muke yi ni da ƙawata Hindatu. Mun fi minti 30 mun gaza fitar da waɗanda ya dace. Daga ƙarshe dai na zaro wani coordinate onion purple sai a tamfa gamvi. Na nuna mata wannan coordinate ɗin, na ce a tsayar da shi a matsayin na kamu, ita kuma a tamfar nan za mu saka ta ne a dina. Ko ma ya miki ko ma bai miki ba, ni dai abin da na yanke kenan. Na faɗa ina ajiye kayan a teburin mai shagon, don sosai na gaji da yanda muke ɓata lokacinmu, duk wanda ya shigo a shagon sai dai ya fita ya bar mu. Wallahi sun yi ƙawata, a faɗa mana kuɗin. Hindatu ta faɗa tare da mayar da dubanta ga mai shagon. Lissafi ya yi musu, kuɗin ya tashi 23,000. Haka suka ba da suka fito daga shagon. Mai napep suka tsayar suka shige. Hindatu da ta ji jiniyar motoci na gidan sarauta a bayanta, ɗan zuro kanta ta yi waje tana hangen su kafin ta juyo tana cewa, "Wani abu sai gidan kuɗi. Dan Allah dubi yanda rantsatsun motocin nan suka jero za su wuce, wa ya sani ko gwamna ne ko ma sarki." Cike da kosawa Muhibba ta ja tsaki ta ce, "Wannan kuma su ta shafa, bata shafe ki ba. Dan Allah mu yi abin da ke gaban mu Hindatu. Malam, unguwar gabas zaka kai mu." Ta mayar da zancen ta ga mai adaidaita sahun. Dariya Hindatu ta yi dan ta fahimci Muhibba a matuƙar gajiye take. Kunna mashin ɗinsa yayi daidai da wucewar motar su Yarima. "Muhibba." Cikin wani irin yanayi Yarima ya kira sunan da sautin murya mai ƙarfi. Ya ƙara wa idanuwansa girma da yake tunanin ko gizo suka yi masa. "Muhibba ta a cikin adaidaita sahun can," ya faɗa yana nuna wa Hafiz adaidaitan da ta shiga gabansu. Gudu driver ya ƙara ta yadda Hafiz zai iya hango waɗanda ke cikinta. ‘Yan mata biyu ya gani a ciki, sai dai fuskar Hindatu kaɗai ya iya gani, bai ga ɗayar ba. Cikin tashin hankalin ganin yadda mai gidan nasa yake ƙoƙarin ficewa daga hayyacinsa, ya soma magana, "Allah ya taimake ka, ka nutsu, ba ita bace, gizo ne kawai ta yi maka, wanda ya mutu baya dawowa." Kalaman Hafiz tamkar ɓata masa lokaci suke yi, dan a yanzu mai adaidaitan ya fara yi musu nisa. Cikin zafin nama Yarima ya kai hannu zai balle murfin motar, dan ba zai bari ya rasa ta ba a wannan lokacin. Da sauri Hafiz ya riƙe masa dukkan hannayensa yana ambaton sunan Allah, dan ya kaɗu da ganin bakon yanayin da bai taɓa ganin Yarima a cikinsa ba. "Ranka ya daɗe, dan girman Allah ka yi haƙuri. A hanya fa muke, irin ku masu darajar ɗaukaka, kuskuren ku kaɗan ake jira a yaɗa wa duniya." Ambaton sunan Allah Yarima ya fara yi kafin ya duba Hafiz cikin wani irin yanayi ya ce, "Wallahi Hafiz, matata na gani. Na ji Allah ya taimake ka, amma ba zan bari ka fita irin wannan yanayin ba." Ya dubi driver da ke tuƙi ya ce, "Bala, ka kira su Haruna, su ne a gaban mu. Baki ɗaya su bi mai adaidaitan da ke gaban su har inda zai ajiye fasinjan, mu kuma ka wuce da mu gida." Da ƙyar Hafiz ya shawo kan Yarima Mus'ab, amma duk da haka nutsuwarsa ba ta gangar jikinsa. Wani irin Yanayi na daban yake jin zuciyarsa da ke kuma tsananta bugawa. Kai tsaye ɗaya daga cikin gidajen Yarima da ke GRA ya sa driver ya kai su, dan ba zai bari mai martaba ya ga Yarima irin wannan yanayin ba, dan matuƙa sai hankalinsa ya tashi. Sam Hafiz bai yarda cewa Muhibba ce Yarima ya gani ba, dan gani yake yi gizo ne kawai ta yi masa, duba da yadda yake matsanancin santa. Tabbas wanda ya mutu ba za ya taɓa dawowa ba. A tankamimin falon Yarima kuwa, tun shigowar su babu abin da kake ji sai sautin sawayen Yarima da ke kai da kawowa cikin wani irin yanayi. Hafiz shi ma tsaye yake yana kallon mai gidan nasa cikin yanayin tausayawa, bai iya ce masa komai ba. Shiru falon ya ɗauka. Sai a lokacin ne Yarima ya zauna tare da fusgar da wata irin zazzafar iska, ya riƙe kansa da hannayensa, ya rintse idanuwansa, yana ciza labbansa kamar zai huda su. Zuciyarsa bugawa take yi tamkar za ta faso kirjinsa. Tashi tsaye ya kuma yi, yayi tattaki zuwa inda Hafiz ɗin yake, ya zuba masa ranannin idanuwansa da suka sauya kala, wanda hakan yayi bala'in ɗaga hankalin Hafiz. Cikin wata irin sarƙaƙƙiyar murya Yarima ya so magana da cewa, da waɗannan hannayen nawa na yi wa matata wanka, da waɗannan hannayen nawa na yi mata sutura, sannan da hannayena na taimaka aka binne matata. Hafiz, duk da bana cikin nutsuwa a yanzu, amma imani na bai bar gangar jikina ba cewar babu wanda zai mutu sannan ya sake dawowa duniya. Amma wallahi tallahi fuskar matata Muhibba na gani. Ya faɗa cikin son Hafiz ya gazgata shi, dan ya lura kamar zautacce yake son mayar da shi. Jin yadda Yarima ya tsaida nutsuwarsa ya sanya Hafiz sake dubansa cikin yanayin fargaba. Bai taba jin Yarima ya jero rantsuwa haka ba, zai ma iya cewa bai taba jin yayi rantsuwa ba saboda tsantsar nutsuwarsa da kuma gaskiyarsa. Dukkan abin da zai fito daga bakinsa tabbas gaskiya ne. Cikin ladabi Hafiz ya soma magana da cewa, Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka, ka samu nutsuwa. Tabbas wannan fuskar da ka gani ina da yaƙini tsananin kama ce kawai, kuma ina mai tabbatar maka sai na samo maka dukkan wani details akan yarinyar nan. Ina mai maka alƙawarin sai ka mallake ta insha Allah. Ba tare da Yarima ya dube shi ba, ya koma ya zauna akan kujera. Cikin sanyin jiki ya kwantar da kansa a bangon kujerar, ya limshe idanuwansa, a ransa yana ambaton sunan Allah. Kafin ya ware idanuwansa akan Hafiz, ya kira sunan a hankali, ya ci gaba da cewa, ba ni da juriya ko ƙarfin halin da zan kuma rasa Muhibba a karo na biyu. Jinjina kai Hafiz ya yi cikin girmamawa ya ce, Allah ya taimake ka, ba za ka sake rasa ta ba, na yi maka wannan alƙawarin, fata na ka samu nutsuwa. Ba na so mai martaba ya fahimci yanayin da kake ciki. Jinjina kai Yarima ya kuma yi, ya umarci Hafiz da ya tafi, dukkan abin da ake ciki zai kira shi a waya ya sanar masa, musamman jin labarin da hadimansa za su zo masa da shi na bibiyar wacce ya gani da fuskar matarsa. Ranka ya daɗe, kana ganin babu damuwa na tafi na barka a wannan yanayin? Cewar Hafiz cikin girmamawa. Takaitaccen murmushin ƙarfin hali Yarima yayi, ya dube shi ya ce, babu komai Hafiz, ina buƙatar na zauna ne kaɗai. Jinjina kai Hafiz yayi masa sallama ya fita. Ambatan Allah Yarima yake yi sosai a ransa don ya samu nutsuwa. Da kuma ya limshe idanuwansa, fuskar Muhibba yake gani a tattare da yarinyar da ya gani a cikin adaidaita sahun nan. Babu abin da yake kula fucin sake tozali da shi tamkar fuskarta. Soyayyar Muhibba ta dawo masa sabuwa dal, ta mamaye dukkan zuciyarsa, ta bi ɓargo da jinin jikinsa. Ji yake yi tamkar yanzu ya fara santa. Abubuwan da suka fara shekarun baya na zamantakewarsa yake tunanowa, soyayya da kuma tsantsar kulawarta. Kewar matarsa sosai yake ji a tattare da shi. Washe gari kuwa tun ƙarfe 9 na safe direban sa ya mayar da shi masarauta. Dan ya kashe wayoyinsa, baya son magana a wannan lokacin, musamman yadda ya san Ammi sai ta gano damuwa a tattare da shi matuƙar ta ji muryarsa a waya. Har a lokacin da ya shigo masarautar baya son magana da kowa, don haka ta ƙofar baya driver ya shigo da shi kai tsaye sashen Ammi ya nufa, don an sanar masa mai martaba ya shiga fada. Tun bayan fitowar Gimbiya Suwaiba daga sashen mai martaba, sarkin gida ya gama nazartar fuskarta mai ɗauke da zallar ɓacin rai da damuwa. Yanayin yadda take tafiya cikin zafin nama zai nuna halin da zuciyar take ciki. Mace ce da ba ta iya ɓoye damuwarta. Bayan ta sarkin gida ya bi har zuwa sashen nata, sannan ya sanya a yi masa iso zuwa gare ta. Bayan an yi masa iso zuwa falon nata, a zaune ya same ta babu annuri a fuskarta, ya tsaya daga nesa da ita ya soma magana. Allah ya taimake ki, daga yanayin yadda kika fito daga ɓangaren mai martaba, na san kina cikin damuwa da dukkan wani mai ƙaunar ki ba zai so ganin ki a wannan yanayin ba. Wani irin kallo ta watso wa sarkin gida wanda ya tilasta masa tsuke bakinsa, ya rusunar da kansa cikin girmamawa. Damuwa sarkin gida, yau ne kaɗai ka san damuwa ta? Ai na daɗe da damuwa tun tsayin shekaru 38 da suka wuce a gidan nan. Ina nufin tun zuwan wannan mayyar matar Ammi, ka san da hakan. Ta faɗa cikin matsanancin ɓacin rai, tana duban sarkin gida da ya ƙame kamar ice. Cike da ƙasaita ta soma taku, tana kaiwa da Kawowa tana cewa, ta zo ta haifa mana fitina, ta raba ni da mijina, nema take yi ta mamaye masarautar nan. Ta haifi yaron da mai martaba bayan iyayensa babu abin da yake so fiye da shi. Ko da yana tare da mutane ya shigo sai ya sallami kowa don ya gana da shi. Sarkin gida, wannan soyayyar da nake gani a idanun mai martaba yana nuna Mus'ab tamkar garwashin wuta ne da ke narka zuciyata. Dan da ya kamata yi wa wannan san daga tsatsona ya kamata ya fito. Shekaru na 42 da mai martaba ban taɓa haihuwa ba. Ba shi ne yake nuna ba zan gaji masarautar nan ba. Ta numfasa cikin ƙunar zuciya ta ci gaba da cewa, cikin biyu dole abu ɗaya ya faru. In ma Yarima Mus'ab ya auri 'yar 'yar uwata Bilkisu su hau karagar mulki tare su haifa masa wanda zai gaje shi, in ma shi ma ya rasa kujerar baki ɗaya. Cikin rashin tausayi da tawakkali ta ƙarasa zancen tana zazzara idanuwa. Jinjina kai sarkin gida yayi ya ce, Allah ya ƙara miki lafiya, zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin farin cikin ki ya tabbata a gidan nan. Ina tare da ke 100% domin wannan tamkar tauye ki aka yi. Masarautar Bendiyar sai ɗaya daga cikin tsatson ki ya mulke ta, ki kwantar da hankalinki. Sai a lokacin ne ta samu guri ta zauna tare ɗaukar ɗaya daga cikin kayan marmarin da ke kan dainin tana juyawa a hannunta. Bacin rai ya hana ta saka komai a bakinta. Gimbiya Bilkisu na kwance akan tafkeken gadonta cikin shigar kayan bacci kamar mai bacci haka ta limshe idanuwanta. Tana da iya nata kyawun, yanayin jikinta irin na ƙiba ne sosai, fatar jikinta kuwa chocolate color ne da hutu ya ratsa ta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san 'yar hutu ce ta isa da nuna izza. Yanda aka murɗa handle ɗin ƙofar bedroom ɗin nata ne ya saka ta buɗe idanuwanta. Hadimar ta ce Farisa cikin tsananin girmamawa take yi mata sannu tare da cewar, Allah ya taimake ki. Tun ɗazu nake kan dakon farkawarki, fatan kin samu sauƙi a jikin naki. Ba tare ta dube ta ba ta soma yunƙurin tashi zaune. Hakan ya sa Farisa saurin ƙarasowa ta taimaka mata ta miƙe zaune. Ba na ruwa, ta faɗa a taƙaice. Da sauri Farisa ta nufi firij ta buɗe ta ɗauko goran ruwa ta tsiyaya mata a kofi ta miƙo mata cikin girmamawa. Ba tare da ta koma dubanta ba ta karɓa ta sha kaɗan tare da mayar da dubanta ga Farisa da ke jiran umarninta. A lokacin da nake bacci Yarima ya zo duba ni kuwa? Ta yi tambayar tana tsare Farisa da idanuwa. Sauran sun koyar da kanta Farisa ta yi ta ce, Allah ya ƙara miki lafiya, bai zo ba. Cikin tsananin ɓacin rai Balkis ta dubi Farisa kafin ta sauke numfashi ta soma cewa, Farisa, na san kin san ina matuƙar ƙaunar Yarima. Ina so mu zauna inuwa ɗaya da shi. Ina ganin kamar ina da wata tawayar da ɗa namiji zai ƙi ni ko? Da sauri Farisa ta girgiza kai, musamman yanda Bilkis ta kafe ta da idanuwanta ta ce, a aran ke daɗe. Sai dai ina ga Yarima yana son ki yana basarwa ne kawai saboda shi ɗin maskili ne da sarauta. Murmushin takaici Bilkis ta yi tare da miƙewa tsaye ta haɗe hannayenta a ƙirjinta cikin izza ta soma cewa, yanda yake ji shi ɗin akwai sarauta a jininsa, nema 'yar sarauta ce gaba da baya. Babu wata sarauta da za ya nuna min. Zan same shi ya faɗa min idan yana so na ko baya so na. Haka ne ranke daɗe. Amma mai martaba ya tura shi garin Turaki ya wakilce shi ɗaurin auren 'yar hakimi kuma har yau bai dawo ba. Idan ya dawo ki sanar min. An gama ranke daɗe, ki haɗa min ruwan wanka. Ranke daɗe, lokacin shan magani yayi fa. Wani irin kallo Balkis ta watso wa Farisa cikin ɓacin rai ta soma magana da cewa, ki je ki zubar da su a shara, ba su ne za su canja yadda nake ji a zuciyata ba. Ki je ki haɗa min ruwan wanka kawai. Ta ƙara shi maganar cikin hassala tana tsare Farisa da idanu har ta nufi ban ɗaki ta haɗa mata ruwan wanka a baho. Ta sirka mata turarukan wanka kamar yadda ta saba. Ta fito Balkis ta shiga sannan ta dawo ta fitar mata da kayan da za ta saka da dukkan abin da ta san za ta buƙata. Shi ko Yarima tun da ya baro sashen Ammi har ya je fada gurin mai martaba ya dawo bai ji kiran Hafiz ba da yake kan dakon gani. Kai tsaye gadin ya nufa har lokacin zuciyarsa ba ta daina azazzalarsa ba. Ya kagu da jin labarinta. Yana cikin wannan tunanin da kai kawo kiran Hafiz ya shigo wayarsa da ke hannun ɗaya hadiminsa. Ba tare da ya tambayi ko wane ne ba ya karɓi wayar. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauki kiran ganin sunan Hafiz a screen ɗin wayar. A ɓangaren Hafiz yake sanar da shi yana bakin gadin dan an sanar masa Yarima yana nan. A take Yarima ya bashi izinin shigowa. Hafiz kuwa yana shigowa sosai yayi nazarin yadda Yarima ya yi ‘'yan rama tsakanin jiya zuwa yau. Yanda ya ga Yarima ya kagu da ya labarta masa abin da ya faru bai ɓata lokaci ba ya soma cewa, Allah ya taimake ka, an binciko mana ita, marainiya ce kuma kafin maraicinta ba wani ƙarfi ba ne mahaifinta yake da shi. Yanzu haka tana zaune ne tare da mahaifiyarta a wata unguwa, wai ita unguwar Gabas. Mahaifiyarta ke ɗaukar nauyinsu da 'yar sana'ar da take yi. Kaɗan kenan daga abin da muka iya bincikowa. Tunda Hafiz ya soma magana Yarima ke gyaɗa kai cikin gamsuwa da jin nutsuwar da ta fara ɗarsar masa a zuciya. Hafiz ya ɗora da cewa, Allah ya ƙara maka lafiya. Zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu je mu samu mahaifiyarta mu tattauna da ita ta yadda za ta fuskanta. Saurin girgiza kai Yarima yayi yana duban Hafiz, ba sai gobe ko an jima.
Ba, yanzun nan nake so, yanzu yanzu. Ba da juriyar da zan sake koda kwana ɗaya a haka. Zuciyata ba za ta bar ni in huta ba. Yarima ya faɗa cike da ƙaguwa. Yanda kace haka za a yi, ranka ya daɗe. Cewar Hafiz cikin girmamawa ya fice. Hafiz yana fita ya ja motarsa ya nufi cika umarnin Yarima. Wannan lokacin privately ya fita ba tare da escort ba. Dan hadiman Yarima sun ba shi address ɗin gidan. Hakan ya sa kai tsaye ya saita motarsa zuwa unguwar Gabas. Zuciyarsa na sakawa da warwarewa game da wannan al'amarin na abokinsa ko mai gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.